Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda mai karatu baka manta ba, darasin da ya wuce mun yi saffa na 23, mun zo mun tsaya hanyoyin auna capacitor. Kamar yadda muka faɗa, ya za ka yi ka auna capacitor ka gane ya mutu ko bai mutu ba? Sai muka ce hanya na farko, hanyar auna capacitor da digital multimeter. Me digital multimeter? Mun nuna ma a littafin electronic na farko, kuma mun yi darasi akan yadda za ka yi amfani da shi, kowa ya riga ya sani wani masu bibiyan mu. To sai ka sa digital multimeter a ma'aunin resistance, inda ake auna resistor, ga tambarin sa ohm, sai ka murɗa ko ka danna in mai danna ne ya je, ko kuma ohm shine kamar haka. Sai muka ce ka tabbatar ka fitar da cajin da yake jikin capacitor ta hanyar ɗaura masa resistor a bakinsa guda biyu kamar haka. Ma'ana akwai abin da ake ce masa discharge, fitar da cajin da yake jikin. In aka ce charge ko cajin, yin cajin, ka sa masa wuta. Aka ce discharge kuma fitarwa. To capacitor yana riƙe wuta. Idan kana so ka fitar da wutan, shi ba kamar batir ba ne, wutan shi yana fita a lokaci ɗaya. Kamar yadda muka faɗa, za ka ga irin masu gyara na da ko masu gyaran TV sun ɗauko screwdriver sun ɗaura, sai wani farat, ko a haɗa baki biyun ya yi farat. To hakan bature bai yadda ba, ana kiransa short circuit. Akwai matsala, musamman yana kan board, in za ka yi haka akwai matsala. To don haka sai a ce ya za ka yi kai discharge dashi? Ka nemo resistor ka ɗaura a kai, ka ɗaura bakin nasa gwargwadon girman capacitor. In capacitor yana da girma sosai, ka sa masa resistor mai ohms kaɗan. In capacitor ƙarami ne kawai, ka sa capacitor ko 1 kilo ohm ko 3, kamar yadda kake gani a nan, sai janye cajin. Ba zai farat ba, kawai zai janye cajin ne, shikenan magana ya kare. Sai muka ce da farko kafin ka auna resistor dole, kafin ka auna capacitor dole ka yi discharge. In ba haka ba za ka kona mita wani lokaci. To kaga ga capacitor a nan wajen. Tun daga capacitor a nan wajen, misali ka gani wannan capacitor, za ka ga menene? 1000 microfarad, 10 volt. To kana so ka yi discharge nasa, wutan ya fita, sai ka auna. To kaga wannan kafan positive dogon, wannan gajeren kuma negative. To sai ka samo resistor kawai sai ka daura. Kaga wannan tambarin resistor ne, kana daura sai janye wutan ya zama ba komai, sai ka sa mitan ka sai ka auna. Kaga nan ma gashi nan, misali kafan nan gashi, kowane kafa za ka iya sa, ba wai sai wannan kafan ba. Kaga sai an sa mar resistor 3 kilo ohm mai 3000 kenan, shikenan zai janye cajin. Sannan tukun za ka sa a jikin ma'aunin capacitor, musamman in ya zama LC meter, in ba haka ba za ka kona. To bayan ka yi haka, abu na biyu ya za ka yi? Sannan ka seta multimeter ka akan ma'aunin ohms 1000, wato equal to 1 kilo ohm, kilo ohm ɗaya kenan, ma'ana ohm 1000. Na uku fa, sannan ka ɗaura wayan multimeter ka ja akan capacitor baki kuma akan bakin capacitor, ma'ana jan kafa ka ɗaura akan positive, bakin kafa ka ɗaura akan negative, kamar yadda kake gani a nan. Na huɗu, multimeter ka zai nuna maka rubutu na wasu dakiku, ma'ana wasu second, sannan sai ya ɗauke ya nuna 1 ko kuma OL. Me OL ɗin nan? In bracket open line ko open loop. In dai kaga haka, to capacitor yana da kyau. To me karatu, kamar yadda kake gani, ga multimeter, za ka ɗaura shi akan tambarin ohm, sai ka kawo kafan capacitor, wayanka ɗaya, sai ka ɗaura shi akan positive kamar yadda kake gani na capacitor mai polarity baki, kuma akan negative. Za ka ga in ya nuna maka rubutu ya tafi, sannan ya ɗauke, shikenan wannan capacitor yana da kyau. To shi a ka'ida multimeter ɗin akwai wanda yake da menene, yake da capacitance, yana da tsada. Duk multimeter da zaka ga yake auna capacitance yana da tsada. To in kai kuma multimeter ka baka da, yawanci masu gyara multimeter su ba wajen auna capacitor, to yaya suke yi? Sai kai amfani da ma'aunin ohm. Amma a ka'ida akwai ma'aunin capacitor wanda za ka yi amfani da shi, sai dai mitansa yana da tsada, ko kuma duk multimeter da yake da shi yana da tsada. In muka zo practical za mu nuna muku wannan abin nan ɗin. To a nan ma gashi nan, kaga da aka sa capacitor, sai ya yi reading, ya reading, sai ya zo ya nuna 1 ya tsaya. 1 ɗin nan ma'anansa wannan yana nuna me? Open loop ko open line. Wani capacitor, wani mitan zai nuna ma OL, Yana nuna maka open light, ma'ana a buɗe yake. Don haka capacitor yana da kyau. Ya yi reading, ya yi reading, ya tafi, ya sake koma 1 ko ya sake nuna maka open line, to capacitor yana da kyau. In kuma baka ga haka ko wani canji ba, to capacitor ya mutu. To ma'ana a multimeter ka ɗauka ka ɗaura, da ka ɗaura sai ka ji shiru kamar an shuka dusa, to capacitor ya mutu. Ko kuma ya ta tafiya gaba, yana reading, yana reading, ya ƙi ya koma baya, ka jira, ka jira, ka jira, ya ƙi ya koma baya, to wannan capacitor akwai short, shi ma dai jefarwa ne, maganinsa dole a canza. To wannan yadda ake amfani da multimeter kenan. In kana da capacitor, in kana da mita na auna capacitor, kai baka da wannan matsala. In baka da shi, yadda ake amfani da multimeter kenan, sai mutum ya mai da hankali. Multimeter ma kuma digital. Na biyu, hanya ta biyu, auna capacitor da analog multimeter. To ma'ana wasu masu gyaran kuma shi bai iya amfani da digital multimeter ba, sai me? Sai analog. To mu je zuwa analog ma, ga yadda za ka yi. Da farko za ka fitar da wutan capacitor ka kamar yadda muka nuna a sama, sannan sai ka seta mitan ka, ma'ana ka yi discharge nasa tukuna. Sannan sai ka seta mitan ka akan ma'aunin ohm mafi girma, ma'ana ka kai sa kilo 10 haka in akwai, ko kilo 20, sai ka kai, sai ka ɗaura wayan mitan ka akan capacitor ka, sai ka auna. To ya za ka yi ka auna? Number 2, in mitan ka ya nuna maka rubutu ɗan kaɗan, wato capacitor ka yana short capacitor. Wannan wasu istilahat ne shi ma na wannan aka ce short capacitor. Capacitor za ka ga ya yi ma reading, ya nuna rubutu ɗan kaɗan, kamar capacitor yana da kyau amma bai da kyau. Ba za ka ga alamun konewa a jikinsa ko fashewa ko wani abu ba, amma kuma ya yi reading. To wannan reading din ya nuna ma akwai short ta ciki. Wannan dielectric da muka faɗa jiya, ko kuma metal nasa guda biyu da muka faɗa ɗin, plate plate ɗin sun zo sun haɗu a wani waje sun yi touching, ba sa yin aikin da ya kamata, sai a ce wannan akwai short. Sai ka ji mai gyara ya ce transistor nan akwai short, diode ɗin nan short, kaza short. To yana yin kamar yana yin aiki amma kuma baya aikin da ya dace, dole a cire shi a canza. To in ya nuna ma reading kaɗan, wannan ya nuna capacitor akwai short. Namba na uku, in mitan ka bai nuna maka komai ba, to capacitor ka yana open capacitor. Da ka ɗaura sai ka ji shiru, digital multimeter bai nuna komai ba, sai a ce open ne wannan. To open ma shi da kamar ba komai duk ɗaya ne, kamar babu capacitor a wajen, dole ka cire ka saka. Na huɗu, in kuma mitan ka ya nuna maka resistance ɗan kaɗan, sannan ya ci gaba da ƙaruwa, to capacitor ka yana good capacitor. Lokacin da ka ɗaura analog multimeter sai ya nuna ma reading kaɗan, sai fara tafiya kaɗan kaɗan kaɗan, to a lokacin kamar yana zuƙan wuta, kamar yana caji, to wannan ya nuna maka yana da kyau. Idan a digital ne, in ya ci gaba da tafiya tafiya zai sake koma zero. Idan a analog ne, zai tafi kuma ya ci gaba da tafiya ɗan kaɗan, to ya nuna maka yana da kyau. Sai muka ce ma'ana bai mutu ba, kamar yadda kake gani a ƙasa. A nan mun samu kuskure, gani ne muka ce gai. To good capacitor, ma'anarsa capacitor yana da kyau, ba za a canza ba. Kun ga testing capacitor using analog multimeter, resistance ohm mode. A gan ka sa ka duba, an sa wannan yana da ohm 4700, voltage kuma 25 microfarad, 4700 da voltage 25. Gashi nan an sa nan a ma'aunin ohm kamar yadda kake gani. Gashi nan an sa mita a ma'aunin ohm, ka gani? To gashi nan tambarin ohm. Sai ya fara reading, ya fara reading, ya zo yana tafiya, ya nuna menene? Wannan capacitor yana da kyau, ba sai an canza ba, ba sai an jefar ba. Hanya ta uku, auna capacitor da multimeter mai ma'aunin capacitance. Shine abin da muka faɗa. Inda yana da capacitance mode, to wannan kai kana da sauƙi. Mai karatu ya sani cewa ba kowane multimeter ba ne yake da wannan ma'aunin, saboda in aka saka wannan ma'aunin to mitan zai yi tsada. Don haka sai ka tabbatar akwai wannan ma'aunin a jikin mitan ka, sannan sai ka seta mitan naka akan wannan ma'aunin, sannan sai ka ɗaura wayan mitan ka akan capacitor ka. In dai capacitor yana da kyau, to zai nuna maka asalin darajar wannan capacitor a fuskan mitanka kamar yadda kake gani a ƙasa. Ma'ana testing capacitor using multimeter, capacitance mode, ma'ana a C. To kaga wannan zaka ga tambarin sana.
Duk lokacin da ka kalli tambarin nan, ka gani C capacitor kenan, microfarad. To wannan capacitor din ya nuna ma, ka duba nan wajen, mai karatu, kar kai wannan, ga abin da ake dubawa. Kaga za a ce ma 400 by 50 ko kuma 50 by 400. Voltage 400 yake ɗauka capacitor nan, sannan 50 microfarad. To idan ka zo kai discharge nasa, ka nuna ka multimeter ka wanda yake da mode na capacitance, sai ka zo ka saka, kana ɗaura, ka ga ya nuna ma 49.8 microfarad. Dole ya nuna ma capacitance ɗin da ka gani a nan daidai. To amma in ka ga akwai tolerance wanda point kaza, point kaza, an babu, karka damu. Dukkan wani abu na duniya, Bature ya ce babu kamalallen abu. Bature ya yarda da haka, nobody is perfect. Babu abin da za a ce ma 100% haka ne, sai ka samu wasu abubuwa ɗan kaɗan ya ragu. To wannan raguwan da ka gani a nan na ɗigo 2, karka damu, 50 daidai ne. Kaga nan ma 50, nan ma 50, to capacitor nan yana da kyau. Amma da ka saka sai ya nuna ma 25, ko ya nuna 20, ko 15, ko ya nuna 150, capacitor nan bai da kyau, ya mutu. To wannan kana da wannan multimeter, sai ka yi amfani da shi. Hanya ta fudu, auna capacitor ta hanyar voltage. Kamar yadda duk wanda ya san capacitor ya sani cewa kowane capacitor yana da nasa voltage ɗin da yake iya ɗauka, wanda ake rubutawa a jikinsa, kamar yadda mai karatu yake gani a ƙasa. Ka duba wannan capacitor, ka gani? Za ka ga wannan da muka nuna 16 volt, ka gani, 16 volt yake ɗauka. Capacitor nata microfarad 400, 4700. To amma voltage ɗin 16, yana wuce 16 zai yi mai, zai buga, zai ƙone. Yana wuce 16 zai ƙone. To ana iya gane capacitor yana da kyau ko bai da kyau ta wajen voltage. Idan mutum zai yi amfani da wannan hanyar, sai ya samu batir mai voltage 9, 9 volt batir kenan, sai ya ɗaura akan capacitor, yana mai kula da plus da minus, ma'ana negative da positive na capacitor. Sai ya yi masa caji wanda bai wuce dakika 10 zuwa 15 ba, ma'ana second 10 zuwa 15 ba, sai ya ɗauko mitansa ya seta akan ma'aunin DC volt, sai ya auna. In dai capacitor nasa yana nuna masa voltage 15 ko ƙasa da haka kaɗan, ma'ana capacitor yana da kyau. In capacitor ya nuna masa voltage 15 ko ƙasa da haka kaɗan, capacitor yana da kyau. In ba haka ba kuma ya mutu, kamar yadda kake gani a ƙasa. Ma'ana tun da wannan 16 volt ne, in ka ɗauko batir 9 volt, ko kuma ka ɗauko kowane irin wuta kawai mai, ko kuma ko batir ɗin mota ko na Keke NAPEP mai 20, sai ka zo ka ɗaura, second 10 kawai zai ma caji. In yi caji, sai ka ɗauko multimeter ka ka auna. In dai ka samu voltage ɗin, ba dole sai ya kai 16 ba, dole ba zai kai 16 ba. Ka cire wutan a jiki, sai ya nuna ma 15 ko 14, to wannan capacitor naka yana da kyau. Amma in ya nuna ma voltage 3, voltage 2, voltage kaza, ko ya nuna voltage 100, to capacitor ka ba shi da kyau, ya mutu. Wannan ta hanyar voltage kenan ake aunawa. Aga testing capacitor using digital multimeter voltage mode or multimeter mode, a voltmeter mode. Ma'ana ko da akwai irin mitan da muka auna, muka nuna a takardarmu na farko ko a practical, shi voltage kawai yake nunawa, ko shi ne kake da shi voltmeter, to za ka iya gane. Kun ga anan 16 volt ne, 1000 microfarad, da aka auna sai ya nuna 15.3 volt. Shikenan, sai ka sha wannan capacitor good, yana da kyau. Hanya ta biyar, auna capacitor da ma'aunin continuity. Akwai abin da muka nuna a karatunmu na baya akan mita, wannan continuity. Idan za ka yi amfani da wannan ma'aunin, dole capacitor ya zama ba shi da wuta a jikinsa, kuma baya kan allon kayan wuta, ma'ana ka yi discharge nasa. In akan cikin allon kayan wuta ne, yana jikin wani abu ne na wuta, ka tabbatar ka zare kafa ɗayan, ka yi discharge nasa. Ko da ba za ka cire duka ba, ka cire kafa ɗayan, sannan ka auna. Sai ka saita mitan ka ya je kan ma'aunin continuity, sai ka ɗaura waya guda ɗaya a guda biyu na mitanka akan kafan capacitor guda biyu. In mitanka ya yi ƙara ko ya kunna wuta, sannan kuma ya ɗauke da wuri, Wannan yana nuna cewa capacitor ka yana da kyau, ma'ana yana yin continuity, yana haɗuwa fit sai ya ƙara ɗaukewa, bai ci gaba da fit ɗin nan ba, ya ɗauke, ko ya kunna wutan a take sai ya ɗauke, to kaga mitan ka yana da kyau. In kuma mitan ya ƙi ya ƙara ko ya kunna wuta, to capacitor yana open. Mitan ya ƙi ya ƙara shiru, to capacitor nan ya mutu saboda babu wani abin da ya haɗu, ana kiransa open. Idan kuma ya kunna wutan ya tsaya lu yake ya ɗauke, to wannan capacitor short. Don haka yana nufin capacitor yana short. Ma'ana a in kuma mitan ya kunna wuta ko ya ci gaba da yin ƙara bai tsaya ba, to wannan yana nuna capacitor yana short, yana buƙatan canzawa, kamar yadda mai karatu yake gani a ƙasa. Ma'ana wannan hanya ka gani, testing capacitor with a multimeter continuity ba mod. Kaga da aka sa, kun ga tambarin continuity kenan, tambarin diode ko kuma abin nan na ƙara ɗin nan. Duk lokacin da ka kalli wannan ka san ƙara ake nufi ko music da sauransu. To sai ya baka me? Ya baka beep, ya baka p ɗin nan. Kaga sai ya nuna me? Open loop, ko ya nuna zero. Ya yi ƙara a nan wajen sai ya nuna zero. Hanya ta shida, gwada capacitor ta hanyar ganin ido ko wasu alamu. To ina ga za mu tsaya a nan. A darasi na gaba sai mu karanta wannan ko kuma mu nuna gwada capacitor ta wannan hanyar insha Allah. Zai zama shine ƙarshen darasinmu na karatu. Mai karatu, kar ka manta, in baka yi subscribing ba, baka cikin makarantar nan, to ka yi ƙoƙari ka yi subscribing, ka jira musamman don samun ilimin electronics, solar, computer, e-bike da sauran abubuwa ta hanya mai sauƙi kuma da Hausa insha Allah, wanda kullum muna samun dama sai mu sake dinga inganta abin. Duk da yanzu abu ne bida'iya, zaka ji dai gashi insha Allah ka samu dan bukatan ka kadan, karkace ba a yi kaza ba, bai yi waye ba. A'a, yanzu muna yi ne kawai kafin nan da ɗaliban makarantar su yawa, mu mu samu lokaci. Wassalamu alaikum.